Ma ya zo karewa ne wancan na Ramadan din bai kare ba, don sai ya tsallake nan ya ɗaga sama ne haske zai appear ƙarƙashinsa wanda za a iya gani. To wannan dalilin shi zai sa ko mutum ya ce ya ga wata a ran 29 ga wata a yanzu, to ba wata zai gani ba. Kuma shi wannan lissafin tafiyan din ba abu mai canjuwa ba ne, shi ba hasashe ba ne ma, ba wai kaman weather forecast ba ne. Tafiyan falaki kaman yanzu ne wani ya ce ma a Najeriya ƙarfe 4 na asuba rana ya fito. Kaga hankali bare kama ba, za ka yi cewa ai Allah zai iya canjawa. Kaman yadda wannan ran 29 yana ƙasar rana, in wannan zai iya canjuwa, to rana zai iya fitowa ƙarfe 4 na dare a Najeriya kenan. To shi yasa muke fahimta da mutane don su fahimci me yasa muke ce wata ba zai ganu ba. Idan Allah kai mu ran Ladi din, ka gani bayan 24 hours ka ga watan ya tsal zai daga, haskensa ya je 0.8, rana zai faɗi 6 da 21, jinjirin watan zai faɗi 7 na yamma. To na ba da wannan misalin ɗin da ƙasan Saudi Arabia da Najeriya a yanayin faɗuwar ranarsu. Kamar a Saudin tsakanin faɗuwar wata da faɗuwar rana ma kusan minti 15 ne. Ma'ana ranar Asabar wata zai doron duniyan watan ɗin zai riga rana faɗuwa da minti 15 a ƙasan Saudi Arabia. In muna nan da kai za ka ji Saudi za su ba da sanarwar ba su ga wata ba, duk da na'uran da za su kakkafa ɗin za su sanar cewa ba a ga wata ba. To wannan result ɗin da ya bayar a Saudin, the same thing da Najeriya ɗin. Haka na ba da misali a posting da ne na baya bayan nan, faduwar rana a mabambantan jihohin Najeriya da faduwar wata ɗin, bambancin da za a samu da na nan Yola, kamar a Kano da Sokoto, Abuja, duk na sa misali su da Port Harcourt da Lagos, bambancin minti 9 ne, da wani waje kuma bambancin minti 8. To waɗannan dalilai ɗin shine zai sa wata ba zai ganu ba, babu watan ne ma, ba a ma samu haifuwan jinjirin watan ba a wannan daidai na lokaci. Sannan na ƙara gaya mutane za a samu kisfewar wata. Menene kisfewar wata? Shine wasu suna cewa wata zai yi zazzaɓi, ya yi zazzaɓi. Da Turanci ana cewa eclipse, a Hausa ana da Larabci ana cewa kusuf, wanda in ya faru ma na ga har ana yin raka'a biyu nafila hakan nan, sunna ne. To wannan abun yanzu misali idan ɗan adam zai iya kawo shakku a nan cewa wata ba zai ganu ba kamar yadda na faɗa a farko. To misali yanzu kamar yadda na faɗa a wannan rana na Asabar ɗin, in ɗan adam yanzu zai iya ce ya ga wata a wannan, to kaga za a ce to yanzu wani wanda bai fahimci abun ɗin ba kuma zai yadda cewa watan ya gani. Mu kuma a nan bara mu yadda wata ne aka gani ba. A duniya duk wanda zaka ce bincike ilimin falaki na tafiyan wata, duk wanda zai ce ma a wannan rana wai wata ya gani, ba wata ya gani ba. Dalilin shine ba watan a sama bayan faduwar rana. To kusufin da muka faɗa zai faru idan Allah kai mu bayan sallah ne zai faru, ranar wayewan garin Monday 16 ga watan 5 da zai zo nan Allah kai mu. Kuma faruwan kusufin zai fara ne ƙarshen dare ne, daga ƙarfe 3 da minti 28 da seconds kusan 20 da wani abu. A wannan lokacin gangan duniyar watan ɗin zai fara kusantan inuwar duniya, zai shiga wani abu da ake kira a wannan ilimin umbra, inuwan duniya. Yana fara wannan shigan, duk wanda in Allah sa inda kake idan sama din yana na is clear, hadari bai tare ba ko hazo, za ka tabbatar da watan yana gutsurewa, za ga haskensa yana cinyewa, haskensa zai rinka cinyewa, zai cinye shi gaba ɗaya zuwa ƙarfe 5 da minti 11 agogon Najeriya, wayewan garin ranar Monday. To shi yasa abun da nake so mutane su yi la'akari da wannan abun bare canji ba a wannan date ɗin da muka faɗa kusufin zai faru, ba abun da zai canja, saboda wani abun yana nan bayan da ake tsammani ba kamar yadda na faɗa ma. In har ɗan adam zai iya faɗa cewa ya ga wata nan, wasu su yi shakku su ce to da wannan da ya ce bara a gani ba da wanda ya gani waye ne mai gaskiya? To in Allah ya kai mu rai da lafiya, ran da za a yi kusufin nan, date ɗin da na faɗa da time ɗin nan, idan wannan abun bai faru ba sai ka ce abun da na faɗa nan ban yi gaskiya ba. Idan kuma kusufin ya faru, ko da ka san a damana muke, watakila wani gari hadari zai hana su gani, amma ba zai ɓoye ba. Na zan ƙara tunatar da mutane, Allah kai mu za a ga faruwan kusufin nan wayewan garin Monday daga 3:30 na dare zai fara. Duk wanda zai samu sallan asuba In dai sama is clear, zai iya gani wannan kusufin watan ɗin.
To, mu je tambaya ta biyu. Duk bayanan nan da kai, kusan ka nuna Najeriya ne da Saudi. Ina ga kasashenmu kamar su Kamaru, su Chadi, su kuma a wane ne za su tsinci kansu? Kasancewar Kamaru kusan time ɗinmu, ko in ce agogonmu, iri ɗaya.
Eh, to abun da ya sa na ɗauko maganar ƙasashe biyu ɗina, kusan su ne suka fara azumi ranar Asabar. Najeriya da Saudi Arabia kusan su ne suka fara azumi, da wasu da suke bin Saudiya a wasu ƙasashe, amma ban san su Kamaru yaushe ne suka fara azumi ba. A taƙaice, kamar da diga ƙasan gabashin duniya, ƙasan Malaysia, ya gangaro har zuwa ƙarshen Afirka, a wannan rana na Asabar, idan a ranar azumin ka 29 ne ka fita duban wata, babu wata a wannan rana ɗin. Time ɗin da watan ɗin zai zo ya tsallaye su daidaita da rana, wanda ake cewa an samu conjunction, ƙarfe 9 da minti 28 na dare ne agogon Najeriya. A ƙasan America, yammacin duniya kuma, zai zama Washington ko New York, zai zama akwai bambancin awa 6 tsakaninmu, wani lokaci awa 5. To zai zama irin ƙarfe 3 na rana kenan. To kaga kamar ƙasan America, wayanda suke yammacin America su ne za su wayi gari rana zai faɗi, zai zama wannan watan yana ɗan saman rana. Kuma a lokacin a ba wai za su ga watan ba, akwai shi ya ɗaga sama, hasken da zai fara appear a ƙarƙashinsa ɗin zai sai an samu kusan awa 4 zuwa 5 kafin ya fara reflection na haske. To su ma watan ɗin ba zai kai a gan shi da ido ba, sai dai da na'ura, kamar yammacin America kenan a wannan rana na Asabar. Mu kuma kaga da daddare bayan mangariba lokaci ya rana ya faɗi, ba wata a sama.
To yanzu na fahimce ka dai, kamar su Chadi, su Kamaru, su Nijar da sauransu, in har sun ɗauki azumi ranar Asabar ne, to za su yi 30.
Su ma 30 ya kamata su. Ka san matsalan da ya sa muke fahimtar da mutane a nan, wata ɗin mafi yawa ba watan ake gani ba. Wani su lokuta ɗin sai a ce wani akwai tauraron ɗan adam a sama mai shape na ayaba, akwai tauraro mai haske, Allahu a'lamu. Wani a'a, zai ga cewa kowane 29 akwai watan ɗin, yana ga abun kaman baiwa ne, sai ya iya faɗa haka kawai, alhali bai gani ba. Yanzu ko shekaran can da aka sa suna wasu a Facebook wai sun ga wata a wasu wurare, kwamitin ganin wata na ƙasa ta kira su ɗaya bayan ɗaya, duka an tattambaye su, duka babu gaskiya akan maganan ɗin. Amma kaga da yake abu na gyara ne, ba a ɗauki abun an watsa shi a midiya ba.
To kamar ya alakar ka take da Sarkin Musulmi, ko in ce kwamitin ganin wata na Najeriya?
Eh, to kwamitin ganin wata na Najeriya a wancan shekaran, a irin wannan ai shekaran can ma na yi fito da wannan sample ɗin a shafi na na intanet. To wannan abun da nake yin ɗin da a wancan shekaran na yi a wancan shekaran, kwamitin ganin wata na ƙarƙashin mai alfarma Sarkin Musulmi, akwai wani wakilinsu daga ciki ya sa an nemi nomban waya na, saboda wannan abun da na yi din ya tafi daidai da don shi wannan dama bara a samu clash ba. In ka ga ana clash a nan, to mutum bai nemi ilimin abun ba ne. Kamar yadda na faɗa, na taba faɗa a baya, kowane ƙasa ne in an ce masu fito ma da faɗuwar rana da faɗuwar wata a ran 30 ga watan 4 daidai da 20 ga watan Ramadan, yanda na yin nan haka Ingila za su fitar ma, haka Amerika za su fitar ma, haka ƙasashen China, haka bara mu taɓa clashing ba. Yanda ka ga wannan wata na ƙasar rana, Najeriya da Saudi da ƙasashen Afirka haka zai fitar ma a wannan date ɗin, kuma baya canjuwa. Kamar yadda na gaya ma, kamar fitowar rana da faɗuwar rana an san canjuwansa. Kamar yanzu misali lokacin damana za ka ga inuwa ya koma gefen arewa, rana yana gefen arewa, inuwa yana kallon gefen kudu. Lokacin rani, lokacin kaka, za ka ga inuwa ya koma kudu, rana ɗin yana, wato inuwa, rana ya koma kudu, inuwa yana kallon arewa. To haka ne ake gane, yadda ake gane watannin da haka yake kasancewa, shi ma tafiyan watan haka ake bin shi ake gane kowane rana fa. Yadda ka ga rana yake fitowa, haka shi ma gangan jikin watan kowane rana an san fitowansa da faduwansa. In yana kusa da nan hasken yake karewa, in ya tsallaka ya ɗaga rana, ya ɗaga sama da rana, hasken sai ya rinka fitowa ta gangan duniyan, shine ake gani yana ɗaguwa, yana karuwa, yana karuwa. In ya je tsakiya hasken sai ya cika hasken watan ɗin, ya dawo yana gangarowa, yana raguwa, yana gangarowa. In ya zo nan kusa ya ƙare, bara a ga haske ba, saboda yana kusa da rana, hasken zai koma ta baya. In ya haka haka abun yake.
Na'am. To kamar yadda na faɗa a bara, watakila kun samu jituwa da su, bana fa?
Eh, to bana ma na samu da na yi wannan posting ɗin kwana 4 da suka wuce, na yi posting na wannan bayanin ɗin, har na fitarwa mutane da shaidan shekaran can da na ce ga date ɗin da na ce an tashi da azumi fa 30 za a yi. Na yi wannan posting ɗin yau kwana 4 na, ina ga wayewan garin jiya sai na ga kwamitin ganin wata na ƙasa ɗin a shafin su, National Moon Sighting Committee, sai suka kwafo abun da na yi ɗin gaba ɗaya da wannan hoton ɗin da bayani na, suka yi linking na page nawa ɗin, suka yi watsa a shafinsu. To watsa wanda suka yi a shafinsu ya sa wasu jaridun online sun gani, sai suka ɗauka su ma suka ci gaba da yada labarin cewa masana sun ce wata bana ma zai cika 30. Haka aka yi ta watsa, daga wanda za su fahimci abun ɗin da wanda za su yi suka, dama dole za a samu makamancin haka. To kaga alhamdulillah, hakan ya nuna cewa abun ana yin sa akan tsari ne, ba wai haka kawai da kai mutum yake yi ba.
To muna godiya. Daga ƙarshe, cikin 'yan mintuna 2, wani kira kake da shi ga mutanen Najeriya? Amma kafin mu je ga kira, kamar ya aka yi wannan abun, karatunsa ake yi ko kuma baiwa ce?
Eh, karatu ne. A farko na fara bin wannan abun practical, ina bin tafiyan kwanakin watan musuluncin din, ina bi, ina irgawa, ina bi saboda in gane ma a shekara kwanaki nawa ne yake fita ne. Ka san misali mafi yawa wani zai ce ma watan musulunci bare cika kwana 30 ba, 29 tara ne. To na bi wannan sai na gano cewa a cikin shekara dole ne a samu wata shida sun cika 30 a yanayin irge. Sai an samu ma wasu sun shida sun cika 30 kafin lissafin shekara ya fita ma. Misali yanzu inda za ka ce ran da aka ɗauki azumi na wancan shekaran 13 ga watan 4 zuwa 2 ga watan 4 da aka ɗauki azumi, in za ka ce kwana 29 tara watannin suka yi gaba ɗaya, za ka tsinci za a tashi da azumi tun ƙarshen, tun ranar 27 ga watan 3 nan. Ma'ana kwana 6 a baya kamata a ce an tashi da azumi, ba saɓanin tashi da shi da muka yi ran 2 ga watan 4. In a ce kwana 29 tara yake, bare cika 30 ɗin ba. To cika 30 da za su rinka yi suna bin juna shi ya ba da wannan date ɗin ya tafi a daidai, aka tashi da azumi ran 2 ga watan 4. To yanzu a shekara mai zuwa ma in ka irga wayannan kwanaki ɗin, za ka ga faɗowan azumin zai faɗo tsakanin 22 ga watan 3 da kuma 23 ga watan 3. Yanzu in ka ce a shekara mai zuwa, in har Allah kai mu, yaushe ne an ɗauka azumi, an ɗauka daidai da wata aka gani, zan ce ma za a tashi da azumi ranar 23 ga watan 3 2023. 23/3/2023 shine daidai za a tashi da azumi. In za a yi riga malam masallaci kuma, sai za a tashi da shi 22 ga watan 3. To shi kuma za mu ce ba wata aka gani ba, don shi a tafiyan watan ɗin, a ran duban watan ɗin, a ranar da 21 ga wata, wannan watan zai zama suna manne da seti da rana, tare da rana za su faɗi. To.
Na fahimce ka. To yanzu daga ƙarshe, wani kira kake wa al'umma? Yawanci wannan abu gashi a ilmance yake, amma mutane sai su yi ta wato musayya da karo da juna, a yi ta cewa ƙarya ne, a wannan magana ba haka ba ne, waɗansu su yi sallah yau, waɗansu su yi gobe, waɗansu su yi jibi. Wani kira kake da shi ga al'umma?
Eh, kira da zan yi wa al'umma shine gaskiya mu tashi mu nemi ilimi akan sanin abubuwan da suka shafi rayuwarmu mai muhimmanci, musamman kamar wannan ilimi tunda ana samun matsala. Sannan a yi biyayya ga shugabanni, saboda shugabannin yanzu suna amfani da abu na ilimi, kar a zo a yi abu ba a kan daidai ba. Yanzu a duk wannan ni yanzu faɗakar wannan da nake yi, ina yi ne su kamar na ba da volunteer na a ƙasa ne, saboda na riga Allah ya bani na fahimci abun ɗin, dole zan fahimtar da mutane saboda su san meye ne. A daina sukan shugabanni akan abun da baka da ilimi akan abun ɗin. Yanzu dai gashi kaga na yi posting ɗin, ya zama kwamitin ganin wata ɗin ta ɗauka ta yaɗa shi a duniya, saboda abu ne na yi sa ya tafi daidai da yadda abun yake. Da a ce ba daidai ne ba, kaga bara a ɗauka abun ɗin ba. Amma ni babban damuwa na, na fi mai da hankali mutane su ga faruwan kisfewar watan nan, saboda wani in ya gani zahiri ina ga zai yadda da abubuwan da muke faɗa. A yi biyayya ga shugabanni, abun da shugabanni suka faɗa a yi biyayya da shi, saboda a samu haɗin kan al'umma ga baki ɗaya.
To da ƙarshe, a gidan talabijin na Hausa Bakwai da take ƙasar Kamaru ita ta tattauna da kai akan wannan lamari, wani godiya ta musamman za ka yi musu?
Eh, to ina musu fatan alkhairi da har suka gayyace ni na tattauna da su.
Ina fata Allah ya ƙara musu ɗaukaka.
To madalla, kun ji yadda tattaunawa tamu ta kasance tare da Alhaji Adamu Yawu Dan Amerika. Sai in ce idan kunne ya ji, ganga jiki ta tsira. A madadin shi Alhaji Adamu Yawu Dan Amerika, ni Umar Sha'ibu Dalla Dalla daga nan Yola, Adamawa, tarayyar Najeriya, nake cewa mu huta lafiya.